Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu. Babi na biyu. Hashim suka miƙe shi da Badawiyya suka yi musu sallama. Daidai ƙofar fita daga cikin falo Badawiyya ta fara jin abin da ta saba ji a mararta. Take ta durƙushe ta fara salati tana faɗin wash bayana. Hashim da sauri ya tallafe ta yana faɗin sannu Badawiyya. Ai bai rufe baki ba suka ji ihun Hajiya Aisha ita ma. Da sauri duk suka juya suna kallon wajen da take a durƙushe. Hajiya Aisha tuni ta zube a ƙasa tana riƙe da mara tana ta famar ihu. Alhaji na zaune ko gizau, don shi a ganinsa bai ga abin yin raki irin haka ba. Hashim na riƙe da Badawiyya amma hankalinsa na kan Hajiya Aisha. Sosai ya ji tausayinta tunda ya san wuya suke sha, in dai suna jin irin hakan. Ganin har lokacin Alhaji Ali tuwonsa yake ci tare da danna wayarsa, hankali kwance, ya sa ya ji rashin daɗin hakan. Yacce matarsa ke wannan ihun ai ya kamata ko yaya ne ya ba ta kulawa. Haka suka fita yana riƙe da Badawiyya wacce ita ma ta ji tausayin Hajiya Aishar ya kama ta, duk da tarin abin da ta yi musu na wulaƙanci. Bayan kwana biyu, tun daga ran da su Hashim suka je gidan Alhaji Ali ba su koma ba, sai dai Hashim suna haɗuwa lokaci-lokaci da Alhaji Alin. Ana cikin wannan halin lokacin haihuwar su Badawiyya da Hajiya Aisha ya yi, duk lokaci ɗaya. A ranar Laraba da misalin wajen ƙarfe 10 na dare naƙuda ta kama Badawiyya. Hashim na kanta yana famar jera mata sannu tamkar ya cire ciwon ya dawo da shi a jikinsa. Ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa Hashim ya fara tunanin kai ta asibitin da ke cikin garin. Saukowar ruwan sama haɗe da tsawa ya sa Hashim ya ɗan dakata da fita. Yana tsaye a ƙofar bukkar su sai ya ga Alhaji Ali ya shigo da saurinsa yana sallama. Da sauri Hashim ya amsa tare da fitowa yana faɗin wa alaikas salam, sannu da zuwa Alhaji. Alhaji Ali ya riƙo hannun Hashim yana cewa, don Allah ka zo ka taimaka min zan kai Aisha asibiti jini take ta zubarwa. Hashim da sauri ya furta subhanallahi, wallahi ita ma Badawiyya ga ta can tana fama. Alhaji Ali ya ce to me kake jira kawai ka ɗauko ta sai a kai su asibitin baki ɗaya. Haka kuwa aka yi. Wani ƙaramin asibiti aka kai su, amma akwai likitoci ƙwararru a ciki. Nan take aka fara ba su taimakon gaggawa. Dukansu sun fita hayyacinsu. Alhaji shi da Hashim suna harabar asibitin sai kai kawo suke. Badawiyya ce ta fara haifo santalelen ɗanta namiji. Tana haifo sa ko kallonsa ba ta yi ba ta lumshe ido ta shiga bacci mai nauyi. Sai da ta haihu da kusan minti 10 sannan Hajiya Aisha ta santalo yarinyar ta mace ita ma. Tun da Hajiya Aisha ta farka ta ga ta haifi 'ya mace ta fara jin wani ƙunci. Namiji take son ta haifa saboda ta gaji dukiyar Alhaji da komai. Duk matan da Alhaji ya aura ba wacce ta samu ciki sai ita, duk da dangin Alhaji Ali ba son ta suke ba. Sannan tana sane da yadda suke farin ciki da rashin haihuwar Alhaji, don su mallaki duk abin da yake nashi. Tun da suka ji an ce tana da ciki suke ta ƙulle-ƙullen yacce za su zubar mata da shi. Yanzu ta san in suka ji ta haifi 'ya mace sai sun fi kowa murna da hakan. Wata nas ce ta katse mata tunaninta da cewa, Hajiya ga bebin taki, mun shirya ta tana buƙatar ki ba ta abincinta. Ko kallon yarinyar ba ta yi ba ta ce ki kwantar da ita ni ma ina buƙatar in kintsa jikina. Miƙewa ta yi da ƙyar tana dafa bango za ta shiga toilet. Idanuwanta ne suka sauka a gadon Badawiyya wacce ke barci. Gefenta ga kyakkyawan yaronta idanuwansa a buɗe. Take Hajiya Aisha ta tsaya cak tana kallon yaron. Dama ita ma wannan matar haihuwa ta yi kuma ɗa namiji. Duban nas ɗin da ke tsaye ta yi sannan ta kuma kallon gadon Badawiyya. Komawa ta yi kusa da nas ɗin tana cewa yaushe matar nan ta haihu? Nas ta dube ta sannan ta ce tun ɗazu ta haihu ai tare na ga an kawo ku. Hajiya Aisha ta ce ke ce duk kika karɓi haihuwar ko kuma wasu ne? Nas ta dubi Hajiya Aisha sannan ta ce duk saboda me kike min wannan tambayar? Haihuwa ni ce na karɓe ta don lokacin da aka kawo ku babu likitoci. Ni ce na amshe ku, kuma duk a hannuna kuka haihu. Hajiya Aisha ta ce wa Nas ina so mu yi wani kasuwanci da ke in za ki amince. Duban ta Nas ta yi sannan ta ce ina jin ki faɗi mu ji in zan iya. Hajiya Aisha ta matso dab da Nas ta ce ki faɗi ko nawa kike so zan biya ki yi mana canjin yaranmu ni da ita. Nas ta ja da baya a tsorace tana duban Hajiya Aisha. Dubanta ita ma Hajiya Aishar take. Nas ta ce kin san abin da kike faɗa kuwa? Ki haifi yarinya ta cikin ta sannan ki ce kina so a canza miki ita? Hajiya Aisha ta ce ba za ki gane mai nake nufi ba. Ni dai don Allah ki canza min ko nawa kike so wallahi na yi miki alƙawari zan baki. Shiru nas ɗin ta tana nazari ɗagowa ta ta kuma duban Hajiya Aisha sannan ta ce zan yi hakan amma da sharaɗi in har za ki iya.
Hajiya Aisha ta ce, ina jin ki faɗi duk sharaɗinki ni kuma zan yi miki shi ko maye. Nas ta ce, za ki biya ni miliyan 1 sannan ki siya min gida da mota. Hajiya Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, in dai wannan ne ki sa a ranki kin gama samu. Kuma na yi miki ƙarin kujerar Makka. Tuni wani daɗi ya kama Nas ta juya da sauri ta nufi gadon Badawiyya. Ta ɗauko ɗanta da ke bacci a lokacin. Mai da shi ta gadon Hajiya Aisha sannan ta ɗauko yarinyar da ke gadon Hajiya Aisha ta maida ta cikin gadon Badawiyya. Nan ta shaida wa Hajiya Aisha tunda Badawiyya ta haihu har lokacin bata farka ba. Tuni Hajiya Aisha ta runguma jariri a jikinta, tana aikin sumbatarsa. A lokacin ne aka je aka sanar da mazajensu haihuwar tasu. Murna a wajen kowannensu ba a magana. Don Alhaji Ali har sujjada ya yi yana ta shafa yaron da ya ji ya shiga ransa matuƙa. Shi ma Hashim yana rungume da baby girl sai addu'a yake zuba mata, tamkar kar ya ajiye ta. Suna haka Badawiyya ta farka ita ma tana ganin ta sami baby girl ta shiga murna. Duk da a ƙasan zuciyarta sai take jin tamkar ba mace ta haifa ba. Rungume ta ta yi sosai kawai ta ji hawaye na zubar mata a kunci. Bayan an yi musu allurai aka ba su magani kuma aka tabbatar da lafiyarsu dukansu aka sallame su. Gidan Badawiyya cike da 'yan uwa sai taya su murna ake. Yayin da gidan Alhaji Ali suna zaune su kaɗai sun sa yaro a gaba wanda tun da suka dawo gida yake ta zabga uban kuka, ya ƙi yin shiru. Ta ba shi nono fir ya ƙi ansa sai kuka yake yi. Tuni Hajiya Aisha ta yi wa yaro pics sai posting ɗin shi take a social media. Tuni ƙawaye da 'yan uwa sai tururuwar kiranta suke ana yi mata alaraya. Bakinta da na Alhaji Ali ya ƙi rufuwa sai amsa kiran 'yan uwa suke ana musu barka. Nan Hajiya Aisha ta shiga yi wa Alhaji Ali rigimar sai sun koma gida don a nan za ta yi taronta na suna. Bai Musa mata ba ya amince tun da shi ma a cikin ɗoki yake na haihuwar da ya samu. Badawiya ita ma sosai Hashim ke kula da ita da yarinyarta. Kullum cikin duba fuskar yarinyar suke don ganin da wa take kama a cikinsu. Sai dai su duk farare ne ita kuma bata kai su haske ba amma tana da kyau sosai. Alhaji Ali ya yi wa Hashim sallama akan za su koma gida cikin dangi a can za su yi taron suna. Hashim ya yi musu fatan alkhairi suka tafi. Ranar suna tun farar safiya Hashim ya yanka ragonsa wanda ya daɗe yana kiwo. Yarinya ta ci suna Zakiya, sunan mahaifiyar Hashim kenan da ta rasu. Don haka Badawiya ta ce za su dinga kiranta da Kiya. A can kuma gidan Alhaji Ali hidima ake ba 'yar kaɗan ba. Yaro ya ci sunan kakansa wato mahaifin Alhaji Ali Mahmud, za suna kiransa da Ziyad. An sha suna a kowanne gida an yi taro sosai. Alhaji Ali ya sha rabon kuɗi da atamfofi ga danginsa da kuma abokan arziki. Hajiya Aisha kuwa sai hura hanci take tana nuna wa dangin Alhaji Ali yanzu ita ce take da ikon komai na mijinta. Wannan rabon da ya yi musu ma da ƙyar ta amince. Badawiya tana zaune kusa da wata yakumbanta lokacin kowa ya watse. Duban Yakumbo ta yi sannan ta ce, Yakumbo, wallahi akwai abin da yake damuna amma na kasa gaya wa kowa. Dubanta Yakumbo ta yi sannan ta ce, Badawiya barin abu a cikin zuciya yana haifar da damuwa. Ina so ki faɗa min me ke damunki ko Allah zai sa mu samu mafita. Badawiya ta gyara riƙon Kiya da ke bacci a hannunta ta ce, wallahi tun da ina da ciki sai na ta mafarkin abin da ke cikina ya fito yana gudu, ni kuma ina biye da shi. Amma duk lokacin da zan ga haka sai ya min nisa sai kuma na ga wani jaririn ya zo ya shige cikin jikina. Ga shi ko da yaushe sai na ji wani abin ya soke ni a mara, kullum kusan ƙarfe 12 na rana. A haka har Allah ya sauke ni lafiya. Sai dai tun da na farka a asibiti na yi tozali da abin da aka ce min na haifa na ji a jikina kamar ba shi ne abin da na haifa ba. Kuma duk irin kallon da nake wa yarinyar nan har yanzu na kasa gane da wa take kama a cikinmu ko a cikin danginmu. Yakumbo ta yi shiru tana nazarin maganganun Badawiyya. Can ta nisa ta ce, ikon Allah to duk wannan abin da yake faruwa shi Hashim ɗin bai sani ba? Badawiya ta ce ban taɓa gaya masa ba amma ya san yadda cikin ke motsawa, don wani lokacin muna tare hakan ke faruwa. Shiru Yakumbo ta yi sannan ta ce ina so ki cire komai a cikin ranki ki rungumi yarinyarki. Maganar mafarki kuma kin san yawanci in mace tana da ciki takan haɗu da miyagu, shi ne za ta yi ta mafarkai kala-kala. Maganar an san zan miki abin da kika haifa kuma ki bar ta a ranki. Don in kika fito da wannan maganar za ki saka mutane shakku a kan 'yarki. Ki fawwala wa Allah komai kuma ki dage da addu'ar. Allah ya tsare ki ke da yarinyarki. Nan Yakumbo ta shiga kwantarwa da Badawiya hankali har ta cire komai a ranta. A can gidan Hajiya Aisha kuwa tuni sun ƙulle ɗaka ita da aminiyarta Hajiya Farida. Nan suka shiga lissafin irin abubuwan arzikin da Hajiya Aishar ta samu a haihuwar. Ga tarin kyaututtuka daga wajen abokan Alhaji da nata ƙawayen. Hajiya Farida ta kalli Hajiya Aisha ta ce, Ƙawata, gaskiya haihuwar Ziyad ta yi miki goshi, ji uban kuɗin da kika samu da ƙadarori, wannan ai kin haye. Murmushi Hajiya Aisha ta yi sannan ta ce, ai wannan haihuwar na san dole in samu abin da ya fi haka ma. Kin manta waye Alhaji a wannan ƙasar, ai dole a so kyautata masa. Murmushi Hajiya Farida ta yi sannan ta ce, sannan ita ma ƙawar tawa ai an san ta a duniyar, kin ga kenan yaro gaba da baya duk ɗan gata ne. Nan suka ci gaba da hira Hajiya Farida ta ce, amma fa ƙauyen nan da kuka je ya karɓe ki, wallahi in na kalli Ziyad tamkar ba ɗanki ba, saboda tsantsar kyan da yake da shi. Take Hajiya Aisha ta harari Hajiya Farida ta ce, ke fa ba ki da hali, ko in ba ɗana ba ne ɗanki ne? Murmushi Hajiya Farida ta yi tana faɗin, mai da wuƙar tsokanar ki nake. Hajiya Aisha ta yi murmushi tana cewa, ai ke ce da wani zance. Ni dai ki ci gaba da taya ni adana kayan da na samu. Washegari Ziyad tun farar safiya yake kuka sai da ya tashi kowa da ke gidan. Hajiya Aisha ta rasa yacce za ta yi da shi, don ko nono ta ba shi far ba ya sha, tun da aka haife sa bai taɓa shan nononta ba sai madara. Farko sun zata ko don babu ruwan nono ne, amma ko da ruwan nonon ya zo fir ya ƙi sha sai kuka kullum. Madarar ma sai an yi sa'a in Alhaji Ali na cikin gida yake ba shi sannan ya ansa. Yau ma tun da suka tashi yake kuka. Duk masu renonsa kwata-kwata sun rasa yacce za su yi da shi. Ga Hajiya Aisha tun da ta ba su shi ta haye sama ta rufo ɗakinta, wai ba ta yi bacci jiya ba kanta na ciwo yanzu za ta yi. Da ƙyar mai gadin da ke gidan ya anshe su sannan ya yi shiru har da yin bacci. Kamar yacce Ziyad ba ya shan nonon Hajiya Aisha, haka ita ma Kiya ba ta shan nonon Badawiyya. Bambancinsu ɗaya ne, ita Kiya tana shan madara, sannan ba ta rigima kullum cikin bacci take. Yacce Kiya ta ƙi ansar nonon Badawiyya abin ba ƙaramin damunta yake ba. Hashim ke kwantar mata da hankali, shi da Yakumbo su ce za ta ansa in ta ƙara wayo. Kullum sai suke ba ta madarar shanu wacce ba a kaɗa ba. A kwana a tashi yau ga shi su Ziyad sun yi shekara ɗai-ɗai da haihuwa, kuma har yanzu ba wanda ya taɓa shan nonon mahaifiyarsa. Kafin su shekara sosai Badawiyya ta sha ganin abin mamaki a game da Kiya. Wani lokacin sai ta kwantar da ita a ɗaki sai ta je ta ga bata nan an canza mata da jariri namiji, kuma yana mata dariya. In ta fito da zummar sanarwa da Hashim sai ta manta, ko kuma ta je ta same shi sun zama su biyu suna mata wasanni a ɗaki. Duk wannan abubuwan da take gani ta kasa gaya wa kowa, don ko ta yi yunƙurin sanarwa da wani sai ta samu bakinta ya kasa furta komai. Wani lokacin ma da daddare in tana bacci takan ji yaro ya kama nononta yana sha, kuma in ta buɗe idanuwanta sai ta ga Kiya na ta baccinta. A haka ta yi ta fama har ta shekara ɗaya. A ɓangaren Hajiya Aisha kuwa, duk wannan abubuwan da ke faruwa da Badawiyya ita ba ya faruwa da ita. Sai dai shan nono kusan kullum sai ta yi bacci sai ta ji ana sha mata nono. In ta buɗe idanuwanta sai a daina, kuma in ta leƙa gadon da Ziyad yake sai ta same sa yana ta baccinsa hankali kwance. To masu saurare.